Haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake, sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye, sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza, sai uwa ta ci take ba ɗanta ci.
A yi kawalci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka, saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi. Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19, kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye kanka.
Ai lalata ɗari ba ɗaya ce, ba wacce ban haddace a kaina na santa ba.
A hawa dan Allah.
Ba na buƙatar a girmama ni, kuma barin gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba.
Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender.
Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi, wannan ran Asabar nake sa shi, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis ne, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi, za ta share mun ƙasa.
Sabon Ɗan Tijara.
Baba, ina yinin ku?
An fito?
Wannan fitar da ta yi don mutum 20, 15 wannan.
Ye?
Wannan zina a
Kai, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Ka ce kafur a cikin Larabci, me kafur?
Bijirewa.
Haba, kana ɗauke jahili mana.
Kafirce.
Ka ce ka zo ka hauka ce da ni kafiri.
Sabon Ɗan Tijara.
Ina ka kamo wannan?
Kaya na ci.
Mutum nake gani ka ce kaya.
Tunda na ce miki kaya na ce, ciki za mu shiga.
Kama hanya ki fita.
Gaskiya in fito miki a mutum, a bani ɓangare na in gina.
Allah wadan halinka.
Eh?
Eh, kai asara shan nono na da kai wallahi.
Sabon Ɗan Tijara.
Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike mun, gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe min ba. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono, tunda naki tsala na sha.
Bayan ka kwanta a ciki na wata 9, na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka, to sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi.
Fito na fito zaki min makaɗin bigin dirko. Ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canji.
Bad mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized, and unpolished. A presentation from Maisana Entertainment. Sabon Ɗan Tijara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Shamaki.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Sabon Ɗan Tijara.
Ba kishirwa babu yunwa, da ka ja gaba da sarki, gara ka je daji ka kwana, ko da dajin da kura, ko da karan dawa, ko da kanki, baka da laya ko ta zana, ka tsaya kasa babu hali, ka haye sama babu dama, da ka ja gaba da sarki, gara ka hau bishiya ka fado, ka zarce rijiya.
Sabon Ɗan Tijara.
Sai na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum, an ɗauki akuyata an siyar.
Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta bane?
Wallahi an taro mat. Wallahi an taro filas.
Ni kan na shiga uku, haihuwa ni dai ba ta rana ba wallahi.
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Ya?
Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun, a ɗora mata turmi ta aure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba.
Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, ke mun magana ku ga abin da zan yi.
Amma zai masa rashin mutunci mutumin da ya uwarsa ma.
Ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari a.
Sabon Ɗan Tijara. Executive Producer Musa Mai Sana'a. Produced by Abubakar Bashir Mai Shadda and directed by Nasiru Ali Koki.
Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar.
Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan ƙara, babu komai sai tijara sai shirme.
Ina da jami'in shari'a. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa.
Sabon Ɗan Tijara, hitting your screen soonest.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙina da ke kanka. Duk macen da ta kusance ka, ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba, zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka mu idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin ka yaudare ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona, baki da tamka, ke ce sarauniya, na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika.
Ku fito da shi.
Wa?
Shi Amadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da nan.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, wace ce ke?
Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa na.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir I Tahir. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da zai auri gurguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Wai sai dai ka bani da Allah ga iyali. To ko baka da su? A'a, Allah kai da.
A riƙe kunne!
Aya, baba.
Sojan gona.
Sojan gona.
La haula fi sha'atin lahi. Madalla.
Ƙauyawa 2017.
To duk almajirin da ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da mahaifinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta.
Allah ya taimake.
Mai Shadda Investment Limited tare da Arhus Film Production ke gabatar muku da Ƙauyawa 2017.
Ka yi haƙuri ka dawo ta rana, kaga yanzu ya yi kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Ƙauyawa 2017.
Dan caca ɓarawo ne ko bai taɓa.
Ba sata ba.
Almajiri kuma dan funce ne ko?
A'a, ni ma ba shata ne na ji na faɗin haka ne ma a waƙa.
Da caca na auri uwanka.
Eh.
A'a malami, ba da caca ka ciyo ni ba.
Ƙauyawa 2017.
Sannan ku bayan Allah. Sannan mu dai. Wai gudun me kake? Malam Ladani ne kai ne? Mai gari na buke fa? Ba gane da bane? Haladu ne faɗan gidan su bulli.
Allah sarki, ya gidan taka sahu ne na barawo.
Na shiga ban ɗauka ba kenan.
Eh, shi yana kwartanci, eh, inna lillahi.
Kwartanci na je.
Ni kuma kana ji na? Sata na je yi.
Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya.
A'a, mu ko idan mu ne aljanna.
Yaro, nemi idan ka anan, aljanna ta mai rabo ce.
Baba kenan.
A sai goro, a sai sigari.
Bayya kenan. Amita baca. Bacci ne iki raba mu ni da shi. Lokacin da zan taho, ni kaina na ji tausayin ta ce ike bayya bayya zan da giba ta he kuce na hi bayya.
Wannan ai wulakanci, ta yaya zaka dinga min wannan wannan?
Ƙauyawa 2017. Ƙauyawa 2017.
Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi.
Sauri ka bani in saka.
Ina idan
Ina kake?
Labari Falal A. Ɗorayi. Tsara labari Maje El Hajij Otoro. Mataimakin mai bada umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda. Ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N. Mafia. Ƙauyawa 2017.
Na'ima, Na'ima, Na'ima. Kin san kawai kin sani gaba kina ta tsatsan me kin ce da ni da magana kamar na me?
Wallahi Alhaji, ni na gaji da zaman gidan nan, wallahi ni yawo nake so je.
Yawo. To shikenan. Gaskiya ne. Kin yi sa'a. Na ce Jibrin zan aike shi, amma na ce da ka bari in sa shi ya juya mota.
Jibrin? A'a, ni gaskiya Jibrin ba zai kai ni ba, kai zaka kai ni.
Ni? Ina kin za mu shiga a cikin wannan lokacin?
Wallahi shopping nake so mu je, gashi kuma sweet ɗina ya ƙare.
Shopping?
Ayya. To, shikenan.
Yawa sweet, bari in je in ɗauko maka kayan.
To. Kafa ne nan?
Riga ne fa.
Ki ce shakwala ne. Tu shakwala kenan ko tuni shakwala. Waye za ba wannan?
Kai za ka sa.
Ni? Ina kika samu wannan?
Ai tun kafin shigo gidan na tanade su ƙwaya biyar saboda su za ka ringa sawa.
Ina. A girma a ce ƙasa. To, ba komai sai a lallashe ta haka nan. Amma in ba haka ba, ima. A kake fara kukan nan. Ana iya.
Wani ka jira ni mana sai sauri kake yi.
Dawo mana, zo nan mana sweetie.
Wani baka ga yadda kake bola kamar ɗan shekara 30.
A da Allah. Kaga da wannan ga tuman zan su zo su kashe ni a banza a wofi. Ai ƙaro zuwa ki dake wannan. Sai ne haka.
Irin wannan shirin ya kamata ka dinga yi wallahi, baka ga inda ka zama ɗan yaro ba.
Wani wannan sannan. Ki gane? Abin da za mu yi da mun je wannan shopping ɗin. Ki ba su kunya su so wasu abubuwan ki zo duk a raba musu. Ko shi ya kashe. Wato idan muka je dama akwai wani guri na nan inda ake ta samun.
Haba Alhaji, ka ji tsoron Allah.
To na ji tsoron Allah. Tsoron Allah ne ma kawo wannan. Mugo jahila, tsoron Allah ne ya kawo haka. Duk tafiyar da mutum ya ta daga nan 70,000 in zan taka a cikin lada yake.
Ƙwarai ma kuwa.
To kin ji ko? Tun da magana aure ne. Aure ne ya jawo haka.
Alhaji dan Allah, ka mana sutura ka rufa mana asiri, kar ka fita yanda kake ɗin nan haka. Dan Allah.
Lokacin ki kenan. Eh, ke lokacin ki kenan. To wannan lokacin ta ba haka ba ne. Wato ban da lokaci ne mun riga mun fito. Da na tsaya na gaya muku kowane tsari na ga dama a yi. Me za ki ce mata? Me za ki ce mata?
Oh my God, Alhaji dan Allah mu tafi mana.
Ke dalla ki yo mutane shiru, wallahi zan dalla miki mari.
Ki mara Alhaji, a gaban ka take ce ta mare ni wallahi Allah Alhaji sai dai ni ka sake ni.
Da Allah bari bari. Ayya ayya da Allah bari. Za ku sa ta kuka. Kake kuka, kake kuka da Allah. In sake ki ko dai in sake ki ke? Ai ba ita zan saki ba, ke zan saki. Yo me ya jin nauyi a ciki? Ke ba haihuwa muka da ke ba. Babu ɗa ba jika. Haka dai? Balle kuma in ji barazanar cewa za a sake ki. Babu komai. A wannan wallahi ku kiyaye, ku kiyaye da wannan. Ka je da can banza da can wofi? Za ku shiga cikin sha'anin aure?
Oh my God, Alhaji mu tafi mana.
Kada rana yi ba. Allah ka mu da ku dan dora mata ruwan dumi.
Na me dabara?
Menene dabara illa kawai mu je mu sanarwa da Bashir. Ai shi saki babu shi akan shi. Ko? In ya so? Bai isa dai sai Bashir ba barantana. Amma dan Allah dan Annabi wannan in banda ya zuba mana da mutunci menene haka dubi yanda ya tsuke sai ka ce wani tsohon fasto. Wannan yarinya ko?
Yawa.
Ba ga fitowa.
Ba aikin ka ba ne, nawa ne yau.
Allah kiyaye.
Eh.
Allah kiyaye.
Amin. Amarya ce za ta fita. Lafiya. Baba?
Ina za ka je haka?
Ban gane na zan da wa ka gani? Da umman ka fa ka gani. Zan mu tafi dan sayayya, tace tana son dan sayayya sayan wasu abubuwa dan cigam da menene ma? Duk dai ga su da za mu je.
Sweet.
Baba.
Kai wa girman Allah.
Kai wa Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi haƙuri. Kar ka sa a jage mu. Idan ka fita ka mutane za su rinka bugo mana waya suna tambaya me isa me ka, me ya same ka. Karfa mana asiri baba.
Shi wanda zai buga wayan in yana ƙaunin uwarsa, ka gaya masa zai buga waya, ya buga mani waya a can gidan mahaukata inda kake zaton ni shi ne ke da can zai sami tun ka tura ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bashir mahaifin naka kake faɗa irin wa'annan maganganun?
Su wannan sai faɗi abin da ya fi haka saboda rashin ganin girman manya.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, ka koma ciki ko yar jallabiya ka canja sai ka fita baba. Amma haka baki.
Na ƙi canza, haka ta ce in je kuma haka zan sa in tahi.
Wa?
Yawa. Kai rashin kunya da kake wa wannan baiwa Allah fa yayi yawa fa.
Gaskiya ni dai Alhaji gaskiya ba za a bar ni in sake a gidan mijina ba in yi soyayya yanda raina yake so. Kullum Bashir zai da ya ringa min katsalandan. Shi yanzu zai yi aure in je gidan shi ne in hana shi sakewa shi da matar shi, ai ba zai yiwu ba a matsayina na mahaifiyarsa, ai ba zai yi ba gaskiya. Bashir kana min katsalandan gaskiya ba ka ji.
Ba zai yiwu ba. Kaga ba ta haƙuri.
Gaskiya baya ji yaron nan Alhaji, gaskiya baya ji. Ina ganin Bashir ba za mu daidaita da ni da kai ba wallahi.
Ki haƙuri.
Ah, haka na ce ka rinka bata haƙuri, kawai ka ce yi haƙuri. Kamar kawai ka ga mai sai da agwaluma a hanya ka ce yi haƙuri. Ya take da a wurinka? Ya take a wurinka?
Ki haƙuri umma.
Kurin ka samu sauƙi. Kunya. Mu je mu yi ko mu je. Ya dalili na amfani. Tafiya za a yi. Kada ta shiga?
A'a.
Hey.
Wai nan buɗe mata kawai ba sai ka.
Kai za ka aiki na ne wannan. Tunda aikin amarya ne. Shiga. Ina ruwanka? Ka zauna fa cikin hankalinka ba. Sai ka nemi ne maka mugun hurci. Dan da ka fa zama wakiyinka a duk abin da kake so kai rahu gaban hanzu. Ta san yaro. So kake sai ne maka mugun baki. Mai gadi!
Alhaji, arziki ban san haka yake ba sai yau. Yau za ka ci kayanka, za ka yi abin ka ƙiri da muzu ganin annabin tsohuwa. Da wayo ake maka, da ba ka more arzikinka. A Najeriya matattu sun fi a ƙirga waɗanda ba su mutu ba, sannan kuma tsofaffi sun fi a ƙirga waɗanda samari ne su. Amana ne ma a mai da kai wani tsoho kuma kai ba tsoho ba ne.
Allah Jalolo.
Kowa hainiya ta ga abin biɗa tana daɗa sauri.
Kai!
Alkur'an.
Jalolo.
Jalolo tana magana.
Na ce na fuskanci kaf gidan nan babu wanda yake so na da Alhaji in ba kai ba. Ya kamata ni ma yanzu in baka kuɗi kaɗan su yi goro.
Allah kiyaye ki mai gayya mai aiki.
Wai ci goro. Wai kai kaɗai ne wai kake so na.
A wannan ai har jamalul muƙalƙal zan ci. Hajiya, ruwan da ya dake ka fa shine ruwa. Duk ruwan da bai dake ka ba banza ne. Wai talaka ya girma sarki.
Jalol zo mana. Don Allah tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Ka taɓa ganin na ne haka na kuma shigo na tuka mota?
Ina yan kulu kun fi mai abu naci makunshin gishiri kun fi gishiri zaki.
To bari in ga maka daidai magana. Kamar kalmar da kake faɗa. Yanzu ne na fara rayuwar.
Yawwa.
Yanzu na fara rayuwa.
Yawwa.
Saboda haka tuƙin mota ni a rad barin ga maka ko Jibril na bai kai ni tuƙin mota ba.
To daga yau ma sai dai a ringa abu ga idan mage ga na baduku.
To don in gaya maka shi haƙuri nake yi da shi.
Yawwa.
Saboda na ƙasashe ne.
Ka gani? Ya lafiyar kura bare ta yi hauka.
Buɗe mana ƙofa mu wuce.
To haka nake ko takuleta bata kai ni lissafi ba.
Wallahi honi ina son ka.
Abu sweetie, ai san da nake maki ya fi naki. Wallahi a son ki sweetie na.
To Allah ya bar mu tare.
Amu.
Kin ga nan gurin?
Eh.
Kwanakin baya duk na taya su gaba ɗaya, sau nake a baje shi. In zuba tifofi a wurin. Eh? In kin ce wani ya taɓa maki alheri, sai mu je a gina masa gida.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Wannan
Da Allah ga mai biki, na jima ban sha rake.
To.
A ya Alhaji.
Eh, baka dai.
Masha Allah Alhaji. Oke, da ke za kawo?
Eh.
To bada. A na nawa za ka, Alhaji?
Kawo ba ta na 1000.
Na 1000, Alhaji? Ina zuwa, Alhaji.
Eh. Kin ga wacin haka abin nan.
Ga su, Alhaji. Zabawo?
Eh, bari ta duba da Hannunka kaɗan baya fa yau.
Eh, to.
To kai da rake, to ya za a yi?
Alhaji, banda canji fa, Alhaji.
A'a.
Eh.
Rike dubun ka bashi.
Eh?
Eh, riƙe dubun.
Alhaji?
Eh?
Wannan duka nawa ne kenan.
Eh.
To masha Allah. Ai ta haƙuri a eh. To shikenan.
Da Allah maka tambaya mana.
Eh.
Wai me yasa ba a yin raken gwangwani ne?
Alhaji, raken gwangwami kuma?
Eh.
Ai idan ana yi aka yi raken gwangwami, Alhaji. Irin ku ba za ku wace za ku gani ku ga rake a wurin ku siya ba. Alhaji.
Ka faɗa gaskiya.
Eh.
Ka faɗa gaskiya.
Na gode.
To madalla.
Masha Allah. Alhaji.
Eh, a
Kyakkyawa ce ba, Alhaji.
Kai kai. Wace ka 'yata ce? Matata ce.
Oke. Matarka ce? Oke, mijinki. Allah ba da zaman lafiya.
Ka tafi da ke.
Yawa da yayi.
Wato kun ga fa yanzu Alhaji sai abin da yarinyar nan ta gaya mishi. Dukkanmu nan fa bamu isa komai a gurin shi ba. Idan muka ce kaza za a yi, yarinyar nan ta ce kaza take so, to shi kenan fa nata za a ɗauka, mu kuma ko uku.
Kwarai da gaske. Mu dai kawai Allah ya riga ya haɗa mu da jarrabawa, sai dai kuma mu nemi sauƙi a wajen shi kawai.
To Allah yi mana magani.
Amin.
Amma ni inda nake godewa Allah da mahaifiyata ba ta da wannan al'amari fa. Domin wallahi tallahi da daranta da an ɗebi 'yan kallo a cikin gidan nan. Amma fa ku yi haƙuri hajiya, kuma na ɗauke ku a matsayin iyaye. Amma kamar yadda na faɗa a baya, gaskiya akwai sakaci tattare da ku a lamarin nan. Fi sabilillahi. Gaskiya.
Ai kana da gaskiya Bashir. Mahaifiya ita ce kan gaba. Ba wanda zai ce maka dan me ka ambata mahaifiyarka ko kuma kai maganarta.
Ai ni da na je na gaya ma umma na abin da ke faruwa a gidan nan. Ai hamdala tai ta ce ta gode ma Allah da ya sa baya ta cikin gidan nan wannan 'yar tsakuwar ta shigo.
To Allah dai mana magani.
Wallahi ni ba na son rabuwa da kai saboda ni ina jin daɗin zama da kai.
Na fi a karɓi kayanta mana, ba ka karɓi kayana? Uwa ba ita ce farko ba? Kafan mu kana. Ba shi ya haƙuri.
Wallahi wannan yaron wata Bashir yana da hankali.
Ke, za ki zauna ko za ki shiga daga ciki? Za ki shiga ciki.
A'a, mu shiga daga ciki.
Ya dai fi, ya fi.
Za a ɗebo ƙanƙaran ne ko akwai?
Ta tare da ƙanƙararta. Me ka ɗauka? Wannan kan ɗaukan ko abin.
Hmm.
Na da damuwa, amma na bar wa zuciyata.
Kana ji ko? Ko tauri. Ini kikir. Kan fallasa yaji a cikin ɗaya idan su rufe duka.
Hey! Wato, Gabalan.
Jalolo.
Baiwa Allah nan. Ni dai tsakanina da ita, sai dai in ce tsakaninta da Alhaji Allah ya bar ƙauna. Tun da ta zo gidan nan, kullum sai na ci tsire. In ci, in siyo mata kuma in siyo na.
To ai barka ji. Zuwanta gidan nan, an samu walwala, an daɗa samun nutsuwa, kuma ni kaina yadda kake faɗa kana ƙaunata, wallahi ina ƙaunata. Kuma ina son abubuwan da ake gabatarwa a gidan nan. Kuma duk mutumin da kaga wai yana da kuɗi ya bar kansa a haka, to shi ya so. Ni idan ina da kuɗi sai na yi abin da ifi na Alhaji, domin ni ba zan tsufa ba. Kuma wallahi in mutum yana da kuɗi babu tsufa sai dai mutuwa. Ai nan ga auren yan sha huɗu, sha uku uku, sha biyu biyu.
Ka tsufa ai kai ka ga dama.
Wallahi kana da kuɗi.
Alhaji ya iya zaɓe.
Yawwa.
Ya iya zaɓe.
Wa? Ya zaɓi me?
Ya iya zaɓe.
Baba mallam Jalolo. Ka ce Jibrin na iya zaɓe. Domin ni na zaɓo mar.
A'a, kai.
Ni na haɗa shi da ita. Na haɗa shi da ita.
Wai.
Eh.
Ina ɗayan saurayin nan nata wanda ya zo nan yana ce mana kuka.
Wa? Ai na sha hanya na ce in ce ina gada da ima ce kar ka fara. Siniya direba ce kar ka fara. Kada ka je ka faɗa Alhaji je zo ya ƙwace komai. A gidan ni na fara siyan mota. Ni na fara riƙe irin wayannan manyan kuɗi a yara ƙanana a gida.
Shegiya nera.
Naira mai da ɗan wani naka.
Naira
mai mai da tsohuwa yarinya.
Naira
mai mai da tsoho ɗan yaro.
Naira mai mai da jariri babba.
Haka ne. Kuma naira mai sa mutum yi ko baya so.
To wallahi ni ina da naira.
Sannu da fitowa.
Yawa sannu, ashe kina nan. Ina wani yaron yake?
Wani yaro kuma?
Bashir mana.
Yana ɗakinsa.
Ɗan kira min shi, zan aike shi. Ai, naga kina abu kamar baki da lafiya ne.
Sun ina za ta?
Aikin ta ne ta kira min Bashir, zan aike shi, naga tana wani abu kamar mara lafiya.
Kuma shi ke tafiya kuma wanda kwai ya fashe a ciki. Ta ba da shi ba zai. Ina ki aike ta?
Bashir za ta kira min shi.
To. A'a, ikon Allah. A sai kin yi waje. Na ɗan wani bincike ne, akwai wata jaka ta baka karama. Ban san inda take ba.
Tana cikin wardrobe.
Yau wace ce a wurin ki yake hankali, ai kuɗi ne a ciki. Ko kirgawa ban ba aka aiko min da su. To madalla, to ashe tana wurin ki, hankali ya kwanta ke.
Abba, ga na ce ana kira na ko?
Ba zan iya kiran ka ba. Ke ki rinka faɗin magana mana yadda yake. In mun ka je ki kiran ka. Sai ake ki za ki tabbata ki faɗi ga wanda ya aike ki ba.
Yau Bashir, sweet zaka siya min a shagon nan na waje mai katikatin ɗin nan. Wani ya ma sunan shi?
Ki ce mashi mai suna na da kike kira na.
Yawa, wani sweet kaji?
Yanzu saboda wannan aiken aka tura aka kira ni. Ga yara a gidan nan, ga Jalola mai gadi, ga Jibrin direba, duk ga sauran, amma duk ba wanda aka gani saboda ke kin raina ni, baki da mutunci, baki da kunya, kuma kina nuna halin gidanku shine ni zaki zo ki ce zaki ciwo fuska.
Kada abin yi yawa, in yi yawa na san zai tsallako kaina. Wannan zage-zage da kake lalle zai tsallako kaina. Ya ni na aje ta, ko dabba na kawo na ajiye a gidan nan ya zama dole saboda riga ya shiga riga na, dole a girmama shi saboda ni. Wannan zancen ba za ta wannan. Magana ɗaya ce, ba za ka ba, in san ba za ka ba. Sai in je in karɓo mata tunda ba wani abu bane, tunda ni na ajiye ta. In ba duk ma na inda ba kwanan ba ni ne zan je in je ko me take so in kawo mata ba. Haka yake a rubuce. Ke ga kuɗin.
Gaskiya baby kana so na da yawa, na gode.
Allah ya isa tsakanina da ke, muguwa azzaluma.
Tukurkurin banza ta bugu. Ka kalla lafiya. Kamar da burci.
Wai me za ka yi ne wai?
Me zan yi? Ni na ajiye ta kuma dole zan siyo mata. Abin ba nuri. Ba nuri ko sai na bankaɗe ka ne. Ba nuri ko sai na bankaɗe ka. Ba aikin ka bane, aiki na ne. Tunda ni na kawo ta na ajiye ta, ni na san zafin kayan. In ka sa hannu idan ban bankaɗe ka ba. Ko sharara maka mari tun banza mutum.
Baby sai ka dawo.
Yawa yanzu kuwa.
Karfa mana asiri mana.
Kamar inda za ka iya ka kade kasa. Ka kai karasa ni. Mutum ba za mutum wal idan ka kane ne ka tawar mana haƙƙina sai ka ga yadda zan maka. Don haƙƙina ne nan wurin.
Abba, Abba, ka ɗan saurare ni.
Na ki saurare, na ki
Dan Muhammadu Rasulullahi. Baba, Baba dan Allah dan Allah kai haƙuri. Kar ka ji shagon nan. Shagon nan yara ne jinjima a gurin, duk wanda aka je magana za a yi, ba kai babu sayan alawa, dan Allah baba kai.
Duk duniya ne a wurin. Na ce duk duniya ne a wurin. Da lafiya sa. Zan sai na samu mata cingam ɗin take so da alewa da sweetin take so in so.
Na ba?
Ka yi haƙuri baba. Ka yi haƙuri baba, ka bani jin shi.
Na ce ba maka.
Ka yi haƙuri.
Ina maka. Ni na bai sha sha. Ni na bai mutum ba. Eh? Zan je so mata. Jalolo.
Alhaji. Allah ya kiyaye ka.
Bude wani ƙofa, zan je so alewa.
Ah, Alhaji, dan zaka siyo sweet. Me amfanin mu? Ai sai ka bani an so maka, kana da irin mu ai ka huce takaici. Wuta kawai zaka ce in tafi in kasa.
Wannan da kaina zan ji. Ni da kawo kayana, ko ni da kyautata wa kayana, da ya ka gani yana nan shikenan, ba ca ne kuma ka kira min shi ba. Ni zan je da kaina. Sai ka ci kwawa ne kai, ba ka san soyayya ba ne? Soyayya ƙarya ce?
A'a, gaskiya ce. Ban ga laifinka ba.
Ko da wani koma da Allah ka deka ka gani ka ci a kuɗi ne kawai. Shi za ka yi mu. Kai ko. Ha. Sannan shi zan je da kaina in je so a ɗana ana mun magana.
Alhaji, ina jin sallar da aka kira ya tafi sallah baya nan.
To yana masallaci? Wurin arfe ne? To da ya dawo don Allah kira ni.
To an gama.
Eh. Sai ka an gama. Ka baka min shirita.
Umarnin ka shi ne umarni, ni ina da yancin kaina ne? Ai da matan ni na fi kala da bayi. Kai soyayya, Allah sarki soyayya, ya soyayya, ya ruwa ruwa soyayya, ya.
Ni na gada, ni na je da kaina, ban ce wani ya yi ba. Ina tafi. Ashe wannan bawan Allah ashe ya tafi masallaci. Aka duba aga ya tafi masallaci. Baya nan. Da ya buɗe za a zo a sanar da sai in koma in je so miki. Ki yi haƙuri. Yi haƙuri. Yawwa. Menene?
Eh, guje guje soyayya.
Ko me kake so ka gaya min ne?
Aha, kana mun magana na ɗauki haske.
Ai ka burge ni matuƙa. Yanzu zan je in siyo masa.
Ai dama bai kamata ya je ba, kuma kai ma ba girman ka ba ne ka je. Ka bani kuɗin kawai in je in siyo mata, me sunan mintin?
A'a, ƙyale ni, zan je in siyo da kaina kawai. Ai ka burge ni, ka ɗau haske. Idan na dawo zan ma kyauta.
A dama. Kai da sauran rina a cikin kaba, da sauran rina a cikin kaba, da sauran rina a cikin kaba. Komai zai zama daidai. In ci can in ci nan, ni mai gida uku maganin gobara. Ga Alhaji, ga hajiya, ga kuma ɗan yarinya. Tunda Allah ya yi ikonsa, Alhaji ya auri yarinya. Haƙuri ya kama ka. Ko ka ƙi ko ka so, dole ka ce wa matar daɗe gwago.
Kin ga, kin san abin da za a yi? Na tabbatar duk yadda za a yi yanzu sun gaba sun idar da sallan nan. Bari in je in duba in ya idar da sallan nan in je in siyo miki.
Na gode da irin soyayyar da kake nuna min.
Ai magana, ai magana. Eh? To.
Ga alewar na siyo miki.
A'a. Ai ba kai aka aika ba. Ni aka aika. Ba kai ba ne.
Ni aka aika mana, kuma gashi na je na siyo.
Ya kai aka aika?
To aka aika?
Ni ne, ni aka aika, ba kai ba ne.
Gaskiya har na ji daɗi, amma ba haka ya kamata ka bani alawar nan ba. Ya za ka bani alawa kamar za ka bani magani.
Eh, ko magani ne atan kwara, ko magani ne atan kwara. Dan yau.
Ga alewa umma.
Kai, har na ji daɗi, ka san akwai daɗi ɗaya ya kira da uwarsa umma.
A'a, ai magana.
Ba da ban abu da na shafa kansa. Ka san an ce aka dafa kan yaro yana albarka.
Ba aka ce ba ne, haka yake. Wannan in ma kika yi haka ni kika kyautatawa tunda ɗana ne. Kin ga zai yi albarka kenan tunda gyatumarsa ta taɓa kansa. Eh? To ma da buɗe ki gani in shi ne.
Ita ce.
To ma da shi ne ko?
Ai dai mu gani.
Wayan ji masu magana suka ce in tusa na hura wuta ba?
A'a. Ai tusa za ta hura wuta sai dai a dubi wanda ya yi shi. In buku-buku ne suka yi tusar. Sa gashi ma ta hura wuta. Har dafa abincin har kowa ya ci, kowa mun yi kat na ne kat ne shaɗi na.
Wallahi honi ni ban so ka tanka musu ba wallahi. Ka san ni in ban damu da kasa ba ko sautu aka bani bana karɓa.
Ba haka ba ne, haba ni ba ni kyarewa ne. Ba ni kyarewa ne. Allah sauƙi. Allah sauƙi.
Ah!
Larai, wai ni dan Allah me yasa Alhaji ya auro yarinyar nan? Ke dai kin san ba dan sha'awar aure ba yasa ya auro ta ko?
Kawai don wani ra'ayin kanshi yayi. Amma ina ganin ya kamata tun da wuri mu san matakin da za mu ɗauka akan yarinyar nan domin ta fara kullar da ni. Ta kai ni makura wallahi. Wallahi ya kamata mu nuna mata cewa a duniyar nan fa ta zo ta same mu kuma mun haife ta. Tun da wuri mu san me muke ciki. Abin ya fara isa ta wallahi.
Ya dai kamata ta san cewa mu ba sa'anninta ba ne. Kawai tsoron da nake ji guda ɗaya ne, kar mu yi yunƙurin koya mata hankali, Alhaji ya sake mu. Kuma ke kin san cewa zaman da muke a cikin gidan nan kin san shi. Kar ya zo ya sake mu, ba mu ci riba auren ba.
Ai abin da ya kamata mu yi mata bai kamata ta samu bakin mai da mishi ba ma ta gaya mai ba. Babu bakin ya kamata mu yi mata. Waye? Ya laɓe ko? Waye? Ko shi ne ya laɓe yana ci. Waye?
Ashe ne.
Aiki.
Allah kaɗai ya san inda ta kai shi. Yanzu duk inda suka je a matsayin mijinta yake. Yau ma fa ƙananan kayan ya sake sawa ya fita. Ai wallahi wata ran sai na shaƙe yarinyar nan ta kasa numfashi.
Ni kullum sai in rinka tambayar kaina, anya ko yarinyar nan ba asiri ta yi masa ba kuwa? A ce yarinya sai abin da kike so a cikin gida shi za a yi, yana bin ki zi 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 ga baki ɗaya ta rikita mana hankalin uba. Abin da mamaki fa.
Bashir kenan, to bari in gaya maka, wallahi babu wani asiri. Mace ce kawai shi ma kuma namiji. Saboda haka ku duk inda mace ta ansa sunanta ta kai inda ta kai ta cika, to za ta juye namiji ya kuma bi ta kamar raƙumi da akala, ba tare da wani magani ko laya ba, ba kuma ta buƙatar binne komai in gaya maka.
Umma Lami, wannan APC ce karamar yarinyar?
Bashir kenan. Ai ba ruwanka da maganar wani kankantarta. Ai kai take kankanuwa a wurinka, amma mahaifinka ta ɗauka ɗan kankanin yaro.
Amma wannan gaskiya ba ta da daɗin ji. Ki daina kuna kuka Raihana, ki daina kuka. Ni zan maganin abin gabaki ɗaya. Bata isa ta zo ta shigo cikin gidan nan gabaki ɗaya yanda muke ɗin nan ta dasa mana baƙin ciki ba. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai na hana ta dariya. Ni zan yi maganin ta kuma zan nuna mata ita ƙaramin alhaki ce. Duk abin da take ji da shi wallahi tallahi sai mun zagonye shi. Na san abin da zan yi wallahi. Akan me? Ai akwai abu kai akwai abu da na tabbatar yana gudana akan kankara. Sai na kwashe kafatanin firjin gidan nan kakaf, wallahi an nemi kankara an rasa wallahi. Kuma bayan wannan na san abin da zan wallahi an
Yaya ka kwashe
Ranka zai ɓata kan kankaran nan.
Yaya ka kwashe ka kashe firjin.
In babu kankaran nan ba zaman lafiya a cikin gidan nan wallahi.
A'a, wannan kwalliyan ba na ƙara ba ne. Bari ki gani.
Idan kuma za ka je?
Na fita daga kowane shiga falo.
Ka san yau ne fudinan nan fa na ƙawata fa kuma fa wacce na ce maka kanmu ɗaya yau ne ɗaurin aurenta.
To, haka aka yi. To, amma kuma hanzari ba gudu ba. Za mu yi baƙi. Za a yi taro, za a yi mitan da ni. Idan ko ba da ni aka yi maganar nan ba, abin ba zai tafi ba sosai. A harkokinmu ne, kuma bakin suna nan gari. Yanzu ya za a yi? To ki yi haƙuri mana, sai in turo zai Jibirin direba sai ya kai ki.
A gaskiya ni Jibirin ba zai kai ni ba.
Saboda me?
Gani da yaro a gida, a sa Bashir mana ya kai ni.
Eh, kin yi hanzari don shi kansa Jibrin ni kaina ba da yake tukawa haƙuri nake yi. Wani lokaci yana bacci, wani lokaci ido ɗaya nan ɗaya da rabin nan ne kin sani, ɗaya sai ya toshe leƙe. Ya ta yi yana ta yin haka sai ya buɗe shi sannan mai gaba. Kin gani? To ƙara da kika zaɓi haka, wai mai son naka kai yake so. Zan mashi bayani. Yanzu zan je in same shi a falo.
Tom, amma ka gaya mai da abin da nake so ya yi min.
Zan gan shi, zan masa magana. Ba ki dai da wata magana? To zan dan ja kunnensa game da tafiyanku.
To.
Eh, zan ja kunnensa game da tafiyanku. Gashi kuma ban zo ban je launching din ba, amma in kin je ki ba ta haƙuri, ki ce za mu in Allah da aka gama komai za mu zo da ni da ke. Yawwa, sai kai na gudunmuwa. Ina maka maganan nan ka ƙara yi na da kyau. Wallahi ka saki. Ta zo ta kawo cewa ta yi wani ƙorafi. Tsaya nan ga wani abu zan saya. Ka tsaya. A'a mai gaba ga wancan kamar a'a ashe ba shi ba ne, ka dakata dai ka bi ta a sannu. Tuka irin waɗannan. Kana yi kana addu'a kai dai Allah raba ku lafiya. Kakka ne bata mata rai. Don ɗaukar mahaifi yana da wahala. Wallahi ɗaukar mahaifi hankali kafi kwanci hankali ɗauki ɗan jinjiri babu ko zare a burjin zare a jikin shi. Ƙara kai wannan.
To shikenan abu babu komai.
Ka ji abin da kai maka?
Na ji.
Kuma idan ta hata zo. Hake fito?
Wallahi na fito.
To.
Yawa, Bashir ɗan riƙe min jaka. Ko?
Kada haba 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 haba. Sai abin da ke cikin sai ya zube? To, sai ci guda lafiya. Allah kiyaye. To yi ban tafi mana a na gode na haƙura na haƙura duk kusa tafi. A'a. In ba ka tuƙi kar ka faɗa cikin ka faɗa cikin lago-lago. Ka fi santa tuka mota. Bari ga fitan su. Na sanda na.
Bashir, dan Allah kashe mu rediyon nan tana na jin kiɗan da nake yi. Kashe mu rediyon nan tana na jin kiɗan da nake yi. Bashir. Eh nan ta min yawa wallahi, dan Allah ka rage ta.
Yesu ma?
Ki da Allah can banza, ina ta kiran ki a waya kin ki ɗaukan mun waya, me yasa? Ni fa yanzu ba fa irin da ba ne ba. Ni babbar yarinya ce yanzu ba irin da ba. A'a. Ba da baby na ba da honey na fito ba, yana gida saboda yana da aiki. Tam. Ki fito gani na zo.
Ko ba nan ba ne ne gidan ne ne?
Nan ne mana.
To na ga baki sauka ba ai.
Amma wallahi Bashir san baka da ladabi baka da biyayya, to ka sani idan mahaifinka ne muka je unguwa da shi, shi yake fitowa ya zo ya buɗe mun ƙofa.
Ja'ira, ke ce a wannan mota babba haka?
To ai haka duniya take son ta gani.
Kin ga inda kika yi kyau? Gabaki ɗaya kin canza?
Ah, ba dole in kyau ba. Ina cin mai kyau, ina shan mai kyau, ina kwanciya a mai kyau, ana nuna min soyayya. Yau ko dole in yi kyau. Bashir. Da Allah zo ka bani jakana.
Na?
Jakana na ce.
Ka riƙe ta a hannunka, ba ta ne ka bani ba, ka riƙe ta a hannunka saboda bana son ka ajiye, akwai abubuwa masu muhimmanci a cikinta, ka riƙe ta a hannunka. Bashir, baka ga ƙawaye na ba ne ba, ba za ka gaida su ba?
Na wuni ku.
A kake gaida ni? Kenan ladabin da kake mun ba za ka iya wa ƙawaye na ba.
Ina wuni ku?
Lafiya ƙalau. Direban ki ne?
A'a, ba direba na ba ne ba, ɗana ne, babban ɗan Alhaji ne.
Kai?
Hello? Sakina? Wallahi, na jira ki, na jira ki, shiru baki zo ba. Gashi har dare ya riga da yayi, amma gobe na miki alƙawarin da shi zan zo miki. Ah, lafiya Bashir, na ga ka zo ka kani cikin jejin nan ka yi fakin mota? Yaya dai Bashir, ya zaka kama nan ka shigo har inda nake?
Son ki nake yi.
Kai, kana cikin hayyacinka kuwa? Ka san me kake faɗa?
Da hankali na, son ki nake yi.
To in kana so na Bashir, to ai kai ɗana ne, dole in so ka Bashir.
A'a, ni ba haka nake nufi ba. San ba haka ne, abin da nake nufi ki gane. Tun lokacin da na shigo gida na ganki a falo, na ji wani abu son ki ya soke ni a cikin zuciyata. Wanda har yanzu da shi nake fama, nake kwana ake tashi. Ina ƙoƙarin gaya miki kuma sai aka fara min magana cewa ana min bayanin.
Ya kai shiru? Ka san cewa ni matar babanka ne ko? Shine kake faɗa min irin waɗannan maganganun? Haba Bashir, ka da cikin hankalinka mana.
Hankali na nake da hankali, kin ga ni wallahi na yi mamakin me ikai ki kika amince kika auri wannan dattijan. Tsoho da ya riga ya gama ya ƙare. Ina laifin ki samu saurayi mai jini a jika wanda za ku daɗe tare kuna cin yarin taku?
Haka nake son abuna. Ai dama ni na auri babanka ne ba don komai ba saboda kuɗinsa. To kuma da kake cewa kana sona, babanka in ya sake ni ai ba aure tsakanina ni da kai.
Ni abin da nake so ki amince min. Ki amince mu rinka fita ko a asarce ne, zan kai ki duk inda kike so, zan siya miki duk abin da ke so. Duk guraren shaƙatawa da inda zai dawo maki da yarintarki. Na sani, kar ki damu. Kin ga musamman ma yanzu da ya amince min yana bani ke da mukulli in kai ki inda ke so, ba wanda zai zarge mu.
Kamar ka san zaman haƙuri nake da babanka. Na yi ƙoƙari in cusa sansa a cikin zuciyata amma abin na kasa. Bayan tsufa ma, ko da yana saurayi bana tunanin zai burge 'yan mata. Kana ganin ku za mu iya yin haka asirin mu bai toni ba?
Me zai hana? Ai shi ya fi komai sauƙi. Amincewa ki kawai nake so.
Idan ka yarda zaka ci amanar mahaifinka, ni abu ne mai sauƙi in ci amanar mijina.
Wallahi har na ji wani abu ya sauka a cikin zuciyata. I love you.
I love you too, Bashir. Dan Allah kuma duk abin da ne maka Bashir ka yi haƙuri.
A wannan karki damu, babu komai. Ni na ɗauke shi so ne. Wallahi na ɗauke so ne.
To yaushe za mu fara fita? In ya so sai ka nema mana ɓoyayyen guri. Sai in ringa fita ni kuma a sace. A sati sai in ringa fita sau biyu muna haɗuwa.
Ba komai, zan shirya wannan, karki damu, ba damuwa. I love you.
I love you too, Bashir.
Dan Allah. Wayo. Allahu akbar. Kai.
Bashi na ji wannan audio. To me kake so yanzu a yi?
Yawwa, yanzu su gira abin da nake so. Duk inda ta yi magana nake so a ware guri guda.
A cire
Inda na yi magana, a'a, ni na wanda za a cire. A mayar zan shiga studio, za mu yi sabon recording. A haɗa maganganunta da nawa ya zama na kamar da ni take tana Yawwa, tafi duk abin da take a cire komai.
Linkin daidai.
Abin da nake so ke.
Bashi kayi za fa kamata buro uba ba. Ba matsala bashi.
Na san ka ne ai tun a Germany, na san ka san ko Turai da suka sara mu akan wannan abu.
Abu zo mu shiga kawai.
To shi kenan.
Sai in ringa fita ni kuma a sace. A sati sai in ringa fita sau biyu muna haɗuwa. Ai da ni na aure babanka ne ba don komai ba saboda kuɗinsa.
Haba Umma Na'ima, akan me zaki neme ni don mu ci amanar mijinki? Ai ko ga aka saka mini a wuya ba zan aikata barna da kike nufina da ita ba.
I love you too, Bashir.
Wallahi kin cuce ni. Kin cuce ni da kika zo mini da irin wannan magana. Dan kawai mahaifina ya ce ko me kika ce nemi ki nemi ki shine zaki zo min da wannan maganar yanzu. Ta yaya zan fara da abin da ke zuwa fara ni? Ta yaya zan fara bayan ni sabo ne, ba zan komai ba?
Idan ka yarda zaka ci amanar mahaifinka, ni abu ne mai sauƙi in ci amanar mijina.
Haba, haba, ki duba irin zaman soyayya da kuke da Abba mana. Ku duba irin yadda san da yake miki mana.
Ka san zaman haƙuri nake da babanka. Na yi ƙoƙari in cusa sansa a cikin zuciyata, amma abin na kasa. Bayan tsufa ma, ko da yana saurayi bana tunanin zai burge 'yan mata. Wallahi Alhaji ba haka muka yi da shi ba, wallahi shari'e mun, wallahi ba haka muka yi da shi ba, wallahi.
Wannan muryan waye, magana waye? Shi ne ya haɗa, shi ya yi muryarki, muryan waye? Shi ake ci amana.
Abba ba a hankali. Abba ƙyale ta.
Da ki ƙyale.
Abba zauna.
Ba ko ba ka ki sai ɗaya. Je kai ya kashe ta.
Allah sarki soyayya.
Waka, na ce soyayya waƙa. Soyayya ne. Ka taɓa gani na da kafa ɗaya da rabi ka ina ta kace da ni wani soyayya, soyayyan wa?
Wallahi Alhaji ni na zaci wannan wasa ne naku na soyayya da kuka samu. Haji ni gani nai da kai da Hajiya mutu tare ba.
To ba a mutu ba an rabu. Na ce ba a mutu ba ya shi an rabu. Mutumin banza. Sai ka leƙa an ka hango ta ka ce na saki ta saki ɗaya. Ta tafi da saki ɗaya.
Hajiya wan shiga. Wan shiga from your heart. Haji na faɗa mata. Na faɗa mata.
Kana shaida na saki.
Na shaida.
Bashir. Allah ya maka albarka.
Amin Abba.
Ka ga lalatacciya ta fita da gudu ban san inda ta sa gaba.
Ai mun ji.
Mara mutunci. Ni za a yi walalata. Haka kawai. Allah ya ruhun kasi. In tona kai. Bari Ubangiji Allah ya taimake ni. Yaron nan na Allah da Annabi ba ne. Da an tabka ɓanna a gidan nan. Billahi da sai a tabka ɓanna.
Haba Alhaji, kai ma dama banda abu ka yarinyar nan ai ba sa'ar ka bace. San ba ma tsarar ka bace wallahi.
Wato ta yi karama.
Yi mana.
Wai saki ne mata nawa ne mata ne?
Ɗaya ne tak ko?
Daidai da ita kenan. Ɗaya. Amma ke da ke maganar nan aikin fita girma ko? Da komai da komai.
Habawa ma zai haɗa Alhaji.
To kina da saki uku.
Ya?
Ke na miki saki uku. Za ki tattara ki kama hanya ki fita. Ita ɗaya ne mata ai.
To me ya zafi kuma Alhaji?
Babu abin da ya zafi. A'a, yi shiru ba ruwanka.
Kin gani me kake kika yi magana saboda Allah. Ba Alhaji kai haƙuri.
Ke ma mai yin shirin.
A dan Allah kaka yi.
Ki je da guda uku domin ko da za ku tafi da kaya, kin ga sai ki kama gefe, ita ma ta kama gefe, sai ku tafi tunda ku manya manya ne.
Abba, ba fa laifin su ba ne ba fa, ya za a yi laifin wani ya shafi wani?
Eh, abin da ba ku sani ba ba. Ku ne ba ku san haka ba. Waɗanda ke ganin su waɗannan su suka kitsa duk wani abin da ake ciki. Haka ne mana. Yanzu kaka kun samu dama sai ku je ku auri yara yan shekara nawa? Ke nawa ba kika ce? Ita wanda ta ce nawa? 25, wannan ta za ta ci duniya da tsinke. In kin so ki je ba da tsinke za ki ci duniya ba, samu ɗaya allura ki ɗan tsaka da duniya ki ci. Eh, awa gana ya wuce ku sunan ku fa yanzu zawarawa. Yanzu sunan ku fa zawarawa. Ehe, ai da kuka faɗa, ai da kuke faɗa ma ba ku da idda ko? Eh, a fanko kuke gida, kuna zaune gida fanko. Duk da ba wani ga mu ba duk da shi. Kuna nan fanko.
Yanzu Abba, duk ƙoƙarin da kake a kansu.
Billahi duk ƙoƙarin ba su gani ba. Duk ƙoƙarin da ke ba sa ji. Duk wani abin da kama wannan ba za ka cika su daidai ba.
Wallahi wa inna ilaihi.
Wallahi ba za ka cika su daidai ba. Ka buɗe kuɗi ka ji. Waɗannan kita kaki cika ne wasu ke su kashe babanka.
A'a, haba.
In kin mana musu idan yanzu kin ga ba aure ne tsakaninmu da ke ba, sai in buge ki na buge kawai. Billahi da zai san sagora. Rabke ki. Dukkan ku zan rarrabke ku.
Yanzu muna cikin rufin asiri, muna cikin sidir. Sai ka shiga janyi ka so auren nan na. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Babu kaji ke. Babu yake ka mana. Wannan kake ta muta.
Ya kike dukan yana barka?
Dole in kace.
Ce me ba?
Ta je ta ka so auren. Ta je ta ka so shi.
Ya saki. Ya saki.
Kin kashe. Ina zaune da mijina. To ai dole ya mutu. Wannan rayuwa da ta yau an nan ɗauke masa wahalalu. Ya shiga masa a kan kari da ɗan kaji tun da ya mutu kin huta. Kin huta.
Saboda ni tun bayan rasuwar mahaifiyata a hannunta na taso, ita ta riƙe ni. Raihana ita ta haife ta. Gabaki ɗayanmu mun san menene halinta, yaya kuma take. Kuma duk duniyan nan kakaf ba ta da waɗanda suka fice mu. Saboda haka ka yi haƙuri, ka ba mu dama mu je mu zauna da ita, mu tuntuɓe ta, mu maganganu waɗanda za mu iya janyo hankalinta mu koma. Ina tabbatar maka da cewa wallahi tallahi tana son ka tsakani da Allah, ba don abin hannunka ba.
To, Bashir, in gaya maka wannan magana. Ni ma ina son ta. Amma tana da matsala guda ɗaya tak wanda yake damuna.
To.
Ta cika yin shiga cikin harkokin da ba nata ba, nawa ne, ba ruwanta cikin wannan abu. To barin wannan ne a gare ta nake ganin zai yi wahala.
A'a, in dai wannan ne Abba, za mu yi mata magana ta tsaya iya huruminta, ta daina shige hangen da ba abin da bai shafe ta ba, ta tsaya a matsayinta. Mu ɗorewar soyayyar taku da shaƙuwa da aminci da kuma ci gaba da cin ribatar abin da ya cancanta a ce an ribata an kwarfa shine burinmu.
To Bashir, wannan magana da ka hango, na gode, Allah shi albarka.
Amin.
Amma da gyara kaɗan, ba da yawa ba. Sai dai mu je ga kafa na ga naku, mu je wurinta, mu je gidansu. Mun yi sallama, mu yi magana, mu gama maganar mu a nan, a ɗaura mana auren mu a nan, in ɗauko abuna a mota. Ba wanda zai tuƙa min ita, ni zan tuƙo kayana.
Alhamdulillah.
Na mata ta tun daga ita a nan.
Hakan yayi daidai.
Eh?
Hakan yayi daidai Abba. Yayi daidai.
Sai ku samu abin hawa ko ku hawo mota ku taho.
Gaskiya ne.
Ba za ku zo kuma tsamana ba kuma.
To masha Allah.
Amma auren da ne na da kai Allah ya isa.
A da lafiya.
Sai ka dawo.
Zan canza ma ne. Kai ya dace ka zama ku.
Wajen hajiya za ka sha miyar kainuwa. Magida a wannan mutum lokacin da ya zo sai muka yi tunanin idan dare ya yi zai zo ya cuta da kai, shi sa muka kure shi a ɗaki.
Ashe kuna da ɗaban su ne. Kaga shi kaɗai gashi akan dan bako mai kamar bako, dan baba mai kamar baba.
Will you marry me, Salele?
Mari fa kika ce.
Yes. Will you marry me?
Kin san hannunmu fa hannu ne na manoma.
Ka samu wuta kawai.
Kana so ka kashe ni koko? Your directive sai labai. Put me fire and put you order. Fire! Fire!
Ladan Noma.
Zan kore ku yanzu.
Sack them all.
Blessed with a beautiful and classy wife, having wealth and influence, a man surrounds himself with so much protocol. A cook, chauffeur, security guard, personal assistant, et al.
A guri fa za ku yi, Allah ya mai.
Ah, baka nemi zaman lafiya ba fa. Samar, samar da wannan kamar rashin hankali. Ka hana mutum kuma ka da bai shi ka hana shi magana.
Ladan Noma.
A 1845 je Ingila, baba da ya kashi baban ka bai ka duniya ba.
Ladan Noma.
Kana da mata?
Gwauro ne ni, IME bachelor. Ga amarya ga ango. Amarya ga ango, ga amarya ga ango.
Ladan Noma. Ladan Noma. Ladan Noma. Faidat Production presents yet another wacky comedy. Ladan Noma.
Wadda ba ta da naira, ki ba baki da naira, idan ka baki da naira, ja baya yau bikin mu da naira mata.
Ladan Noma, starring the delectable Juliet Ibrahim, first time in Kannywood movie, alongside Rabiu Doshi, Halil Atiti, Rabiu Rikadawa, Mikael Ibn Hassan, Suleiman Bosho, Baban Chinedu, and others.